Baitus Sirri wal Asrar. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin da za mu ƙara bayani da shi a yau shine a cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da mutum yake buƙata, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na fannin abin da ya shafi kasuwa, a zaman ɗinka da almajiri, ya kasance an zo maka da buƙata na fannin abin da ya shafi kasuwa ko ta warwarewar harkoki, wani aiki za ka yi ma mutum, wani aiki ne ka tanada wanda za ka yi ma mutum da zumma cewa Allah ya warware ma mutum yanayin abin da yake ciki na kasuwan nan. To alhamdulillahi, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, a yau akwai waɗansu hanyoyi da za mu bayar guda biyu zuwa uku, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a na fannin abin da ya shafi istihara da kuma fannin gane hanyoyi wanda suke cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, mafita ne ga shi wanda ya zo shi gare ka da neman buƙata. A alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a idan ya kasance mutum ya zo shi maka da inshu a zamaninka na malami, ya zo ma da magana akan abin da ya shafi iska ko asiri ko wani abu wanda yake makamancin haka, albarkar sayyidina Rasulullahi, ga hanyar da zaka bi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala ka fahimci ainihin abin da yake tare da shi na fannin abin da ya shafi wannan ɗin. A albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hanya ce mai sauƙi kuma hanya ce mai ainihin wato samun gamsar da kai wajen tafitar da abubuwa na abin da ya shafi mu'amala na tafituwar al'amuranka na yau da kullum ba tare da ka samu matsala ba. Za ka aiwatar da aiki kuma sannan ka samu abin da kake buƙata a cikin aikin da ka tafitar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. A za ka riƙe abin da ya shafi, a za ka sa shi ya riƙe hannunsa. In ya riƙe hannunsa, sai ka karanta ayatul kursiyu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Za ka sa ya riƙe yatsarsa, babbar yatsarsa. Eh, zai damƙe yatsarsa babbar, ba wacce tafi kowace tsayi kenan, ba wai wacce tafi kowace kauri ba. Ba za ka sa ya riƙe wannan yatsa ɗin cikin amincewar Ubangiji, ya damƙe ta da hannunsa ya riƙe ƙam, sai ka rinka ainihin wato karanta ayatul kursiyu, albarkar sayyidina Rasulullah. Kana karanta, kana karanta har ka samu kai kafa 41, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A in kana yi, za ka rinka tambayan shi ya yake ji. A in har ya kasance cikin amincewar Ubangiji da tare da shi wannan larura da yake fama da ita akwai iska, to alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zai ji zuciyar shi za ta rinka bugawa. Eh, zai ji ƙirjin shi zai rinka bugawa. Ina cikin magana kuma sai aka kira ni. Abin da yake bayuwa cikin amincewar Ubangiji, in ya kasance wani iska ne, za ka ji zuciyar shi za ta rinka bugawa kuma hannunsa zai kama rawa. In ya kasance kuma asiri ne, to cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala zai ji jikinsa yana neman ya ɗauki zafi kuma jikinsa zai ɗinka kyarma hakan nan kamar cikin fata. Ba garin Allah su da wannan haka za a yi, albarkar sayyidina Rasulullah. Kuma abin da za a fahimta kenan dangane da wannan lamari ɗin. Daga sanda ka fahimci inda matsala take kuma, sai ka san matakin da za ka ɗauka akan matsala ɗin, albarkar sayyidina Rasulullahi, dan ganin an warware kuma an samu nasara. Eh, Allah ya taimake mu, Allah mana sutura, Allah ya rahama, Allah ya tada alfarman da Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma a sanar da ƴan uwa su ma su amfana, albarkar manzon Allah. Masha Allah, alhamdulillah. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.